A gobe Alhamis ne Hukumar Shirya Jarrabawar Shiga Manyan Makarantu (JAMB) za ta gudanar da wani taron gaggawa da shugabannin jami'o'i da sauran masu ruwa da tsaki a fannin ilimi, domin nazari kan sakamakon jarrabawar UTME ta shekarar 2025 da aka gudanar, biyo bayan ƙorafe-ƙorafe masu yawa daga ɗalibai da kuma iyayensu. Daga cikin ɗalibai kusan miliyan 2 da suka zana jarrabawar, fiye da kashi 75 cikin ɗari sun kasa samun maki 200 daga cikin 400, abin da ya haifar da damuwa da ƙorafe-ƙorafe daga jama'a, yayin da wasu ke zargin matsalolin na'ura a lokacin jarrabawar ne ya haifar da haka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wasu na ganin ko da na'ura ta haifar da cikas yayin jarrabawar, amma da yawan matasa a yanzu kafafen sadarwa sun ɗauke musu hankali, inda suke ƙarar da kusan dukkanin lokutansu a irin waɗannan gurare, wanda kuma mafi yawancin waɗanda suka zana jarrabawar matasa ne. Matasa da yawa a yanzu kafafen sadarwa irin su TikTok da Facebook da sauransu sun sa sun ajiye batun karatu a gefe, sun koma tunanin yadda za su samu shahara ko wata ɗaukaka, wanda wasu ke ganin hakan ne ya sa da yawan matasan suka yi watsi da batun karatu, suka rungumi harkar wasa da kallace-kallace, yayin da wasu ke ganin cewa sakacin al'umma ne wajen bawa matasa masu shiririta muhimmanci fiye da yaran da suke da wata baiwa ko suka mayar da hankali akan karatunsu, ya ba da muhimmiyar gudunmawa wajen sa matasan yin watsi da batun karatu. Duk da cewa ba duka aka zama ɗaya ba, domin kuwa a wannan shekara da ake ganin faɗuwar jarrabawar ya yi muni, a gefe guda kuma an samu wani ɗalibi mai shekara 15 daga jihar Ondo mai suna Afolabi Ayodeji, inda ya kafa tarihin samun maki 370 daga cikin 400, wanda shi ne sakamako mafi girma da aka samu tun bayan fara amfani da na'ura wajen zana jarrabawar ta JAMB a shekarar 2013. Shin kuna ganin matsalolin na'ura ne suka haifar da rashin cin jarrabawar ta JAMB a wannan lokaci, ko dai sakacin yaranmu da kafafen sadarwa ne sila?